Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Fatin Jidda. Na marubuciya Momi Irfan wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Fati kallon wayar ta tana tunanin wace irin ƙarya ya kamata ta yi ma Jidda yadda ba za ta zarge ta ba ko kaɗan. Nan take dabara ta faɗo ma Fati, murmushin jin daɗi ta tana hango nasara a tare da tafiyar. Hajiya Bara ce ta shirya ita da Fadila sosai. Fadila ta yi shigar mutunci da kamala. Ana ganin ta kamar wata mutuniyar arziki. Hajiya Bara tana kallon ɗiyarta ta sheƙe da dariya ta ce, "Kai 'yar gwal, irin wannan ba saja haka?" Fadila ya tsina fuska ta ce, "Ke dai bari kawai Hajiya. Na Allah mu yi mu je mu dawo don kayan nan wallahi cizo na suke yi. Gashi har na fara jin zafi." Ni kuwa kallon Fadila ne, atamfa ce a jikinta, riga da rafa zani. Ƙafafunta na duba na ga ta daka flat shoe, dogon hijabi ne a jikinta da safar hannu har da safar ƙafa. Kwata-kwata ba za ka yi adawa da shigar tata ba, ta yi mata kyau ba ɗan kaɗan ba. Sannan kuma duk da ta rufe gaɓoɓin jikin zai tabbatar maka da tana bleaching. Kallonta na ƙara yi na ce, "Oh, sai 'yar bal za a je a yi cuta." Parking space suka dosa, wata tsaleliyar mota suka hau. Fadila ce ta ja su, ba su zarce ko ina ba sai gidan Hajiya Maryam. Saboda Hajiya Bara ta yi alwashin raba tsakanin Hajiya Maryam da Hajiya Amina da kuma Dausayi da Jidda. Fadila sakin baki ta yi don har ga Allah ba ta taɓa tunanin gidansu Dausayi yana da mugun girma ba da kuma kyau. Hajiya Bara ce ta janyo hannunta tana zungurinta ta ce, "Saura idan mun shiga ki zama tamkar 'yar ƙauye, wallahi sai na ci mutuncin ki oya mu." Dausayi yana tsaye a balkoni ɗinsa ya fito shan iska. Waigawar da Fadila za ta yi ta hango shi gabanta ne ya faɗi tana faɗin, "Hajiya, ba dai wannan ne Dausayin ba?" Tana nuna mata matashin da yatsa. Kina Hajiya ta bige mata hannu ta ce, "Wallahi zan ɓata miki. Ya muka yi da ke kafin mu taho? Shi yasa fa na ce ba zan zo da ke ba." Fadila ta ce, "Ba haka ba ne Hajiya, anya wannan zai so ni kuwa? Wallahi a waya ba shi da kyau. A zahiri ya fi kyau, ni wallahi na ma raina kaina tunda na gan shi. Anya ko shi ya ce yana son Jidda ba ta ƙarƙashin ƙasa suka biyo ba?" Hajiya ta ce, "Ba na tunanin haka don Amina ba ta ƙaunar bin malamai. Masu bi ma wa'azi take musu balle kuma ita ta kai kanta. Ke dai barta da son kuɗi." A haka har suka kutsa cikin makeken falon gidan, shi kuwa Dausayi bai ma san suna yi ba. Hajiya Bara ce ta kutsa cikin falon tana rabka sallama daidai lokacin da Hajiya Maryam take saukowa daga saman bene. Amsa sallamar ta tana ƙoƙarin saukowa. Ganin Hajiya Bara ya sa Hajiya Maryam damƙe fuska kamar wacce ba ta fara'a. Haka ta koma. Duk da Hajiya Bara ta ga irin tarbar da Hajiya Maryam ta yi musu, hakan bai sa gwiwar ta sagewa ba. Nuna ta kamar bata san abin da Hajiya Maryam ɗin ta yi ba. Washe haƙoranta ta yi tana cewa, "Hajiya Maryam, kin ɓoye da yawa. Don kuwa ganin ki sai an cike fom, ko in ce mai ganin ki cikin sauƙi sai aminiyarki Hajiya Amina." Hajiya Maryam kallonta ta yi a wulaƙance tare da yatsuna fuska ta ce mata, "Yanzu da kika gani kin cike fom ɗin kenan da kika shigo min gida kai tsaye ba tare da izini na ba, ko ki kira ni a waya?" Hajiya Bara ƙara washe haƙora ta ce, "To ki yi haƙuri, ni ma wucewa zan na ga bai dace na wuce ta ƙofar gidanki ba, ba tare da na shigo mun gaisa ba. Kuma na ga ko don darajar ƙawancen da kuke da Hajiya Amina ai na shigo ne miki Allah ya sanya alkhairi." Duk maganganun da suke yi dukan suna tsaye don Hajiya Maryam bata bata damar zama akan kujera ba. Jin ta ce ta zo mata Allah ya sanya alkhairi ta ɗan saki fuskarta. Ba yabo ba fallasa. Kallon su ta ce, "Za ku iya zama." Nan take ta danna ƙararrawa sai ga 'yar aikinta ta fito a hanzarce tana faɗin, "Hajiya, gani." Kallonta ta yi fuskar ta a sake ta ce, "Nusaiba, don Allah ki kawo ruwa da drinks, akwai abinci kuwa?" Cikin nutsuwa Nusaiba ta ce, "A'a Hajiya, na ga abinci idan aka yi amfani da shi wani sa'in sai ki ga ya yi saurin lalacewa. Kasancewar yanzu muna zafi shi ya sa na sa direba ya kirawo min almajirai na raba musu ragowar. Sai dai yanzu na je na ɗora miki. Sannan kuma me kike buƙatar a dafa musu?" Hajiya murmushi ta ce mata, "A'a Nusaiba, ki bar shi kawai.
Ban so na takura miki, kawo musu drinks da ruwa kawai ya ishe su. Ba musu Nusaiba ta bar wajen don haɗo musu abin da Hajiyar ta umarta. Fadila kallon Hajiya ta sannan ta ƙara kallon irin daular da take ciki. A zuciyarta faɗi take, wallahi matar nan muguwar 'yar wulaƙanci ce. Da ba don akwai wani buri na ba da yau na yi mata kaca-kaca wallahi, sai ta yi nadamar kallon mu a ƙasƙance da gasa mana magana son ranta. Duk da na taso cikin daula, amma tun da ƙafata ta tako cikin gidan nan na tabbatar da cewa Allah ya riga ya azurta su da dukiyoyi masu yawan gaske. Dan tun daga gidan za ka san cewar naira ta zauna a wannan gidan. Amma ba komai, da zarar haƙata ta cimma ruwa kashinta zai bushe, dan sai na raba ta da ɗanta har abada. Tamkar ya mutu haka zan maida ta wurin ɗanta. Hajiya Maryam ma cikin zuciyarta faɗi take, ni ko kaɗan matar nan ba ta yi min ba, shi yasa kwata-kwata ba na ƙaunar alaƙarta da Hajiya Amina. Amma take tunanin da ba ruwanta, sannan kuma tana ƙaunar twins, amma ni ko kaɗan ba ta taɓa kwanta min a cikin zuciyata ba. Suna zaune ba wanda ya ce da kowa uffam har Nusaiba ta kawo ruwa da drinks ɗin ta dire musu a kan center table. Hajiya Maryam ta ce musu, bismillah, ga ruwa nan. Hajiya Bara haka ta ɗau ruwan ta sha, Fadila ko sai harare-harare take dan ba ƙaramin ɓata mata rai aka yi ba. Hajiya Bara tana gama shanye ruwan ta duba Hajiya Maryam ta ce, ashe Dausayi ne zai auri Jidda kuma. Hajiya Maryam ta ce, i wallahi haka muke fata kuma muke saka ran faruwa hakan da izinin Allah. Hajiya Bara ce, to Allah sanya alkhairi. Ta ce, amin, na gode ƙwarai da gaske. Hajiya Bara ta ce, sai dai akwai wani hanzari ba gudu ba. Sai kuma ta yi shiru tana tunanin anya Hajiya Maryam za ta karɓi abin da ta zo mata da shi. Hajiya Maryam kallonta ta yi ta ce, to ya na ji kin yi shiru kuma? Sai ta ce, a'a ba komai. Hajiya Maryam ta ce, okay. Duk a tunanin Hajiya Bara za ta ce sai ta faɗa mata ne. Sai kuma ta ji ta ce okay kawai, alamun bata damu da abin da za ta faɗa mata ba. Na ɗauka da na ce ba komai za ta ce in faɗa mata ne, sai kuma na ji ta share zancen. A cikin zuciyarta take faɗin haka. Ai wallahi sai na faɗa miki, ba zai yiwu ne zuwan banza ba. Hajiya Bara ƙara gyara zama ta yi, ta rasa ta inda za ta fara faɗa. Fadila kuwa ta karanci mahaifiyar tata ba za ta faɗa ba. Sai ta ce, Hajiya, wai wace Jiddan kike nufi? Hajiya Bara ta ce, Jidda mana, twins ɗin Fati. Fadila ta ce, cap ijan. Ɗanta ne zai aure ta? Hajiya Bara ta ce, i, lafiya na ji kina tambaya? Fadila jinjina kai ta alamun tana jimanta lamarin, ta ce, Jidda 'yar gidan ƙawar nan taki mai 'yan biyu ko? Hajiya Bara ta ce, ƙwarai kuwa ita fa. Wai lafiya na ji kina tambaya ta? Fadila ta ce, ai mamaki ne ya kama ni. Anya kuwa ta san yaran nan sosai? Ba ki da labarin kulob ɗin garin nan kaf ɗinsa ba wanda ba su sani ba. Ga su da ɗan banzan bin maza kamar karnuka. Hajiya Bara ta ce, tabbas haka ne, don kwanaki wasu mata sun tare ni suna faɗa min. Fadila ta taɓe baki dai ta ce, ki ce jona musu ita kawai za a yi. To Allah ya kyauta dai. Hajiya Bara ta ce, amin dai, ai na yi mamaki da aka ce Dausayi ne zai aure ta. Yaro kamili mai hankali ga ilimi. To sai dai mu ce Allah ya kyauta, amma yaran yanzu ai sai dai du'a'i. A gaskiya yaran nan dai to shi dai abun a tausaya mishi ne. Bata ƙara shi abin da za ta faɗa ba Hajiya Maryam ta miƙe ta ce, to ni zan shiga ciki. In kun gama abin da kuke kwa iya tafiya, a gaida gida. Allah ya saka da alkhairi da nuna soyayyarki a gare mu ni da Amina. Ai tuni Hajiya Bara ta duburburce, ga dukkan alamu ba su da nasara a wannan tafiyar. Ba abin da take cewa sai to to to, mu ma yanzu tafiyar za mu yi. Ai tuni suka kama hanyar fita. Suna fita Hajiya Maryam ta buga tsaki ta ce, munafukan banza. Ai ta Allah ba taku ba. Abin da nake faɗa a Amina kenan amma ta ƙi ji. Bata san tana tare da muguwar maƙiyarta ba mai mata hassada. Allah ka kare mu daga sharrin ku duniya da lahira. Gaba ɗaya jikinsu ya yi sanyi ba kaɗan ba, barin ma dai Fadila da take ganin kamar ba za ta samu Dausayi ba. Hajiya Bara ta ce, yau na ga tsinanniyar mata. Mu za ta maida yin iska ko? Wallahi za ta san ta yi da 'yar halak. Fadila ta ce, Hajiya, na san wannan hanyar da ƙyar in za ta yiwu. Na faɗa miki mu je gun boka kawai. Hajiya Bara ta ce, ai ina ganin haka za a yi tunda na ga wannan hanyar ba inda za ta kai mu. Jidda ce ta shigo a guje ta haye kan gado tana tsalle tana murna. Jin shirin Fati ne ya sa ta tsagaita don ta san ba haka banza ba zai sa Fati ta yi mata shiru.
Ko yaya ne sai ta tanka mata. Yaya lulluɓin da Fati ta ce, "Haba sista, da zafin nan zaki lulluɓa da bargo, gashi nan sai faman zufa kike." Fati ƙara maƙale murya ta kamar mara lafiyar gaske. Ta ce, "Sista, ba na jin daɗin jikina ne wallahi ko kaɗan. Ga jikina duk da dukkan alamu yana buƙatar ƙarin ruwa." Jidda taɓa jikin Fati ta ce, "Ai kuma jikinki ba zazzaɓi, hakan yana nufin ba zazzaɓi ba ne kenan." Fati ta ce, "I, ba zazzaɓi ba ne, amma gaskiya ba na jin ƙwarin jikina. Ni dai da zan samu na je a samun ruwan nan da ya fi." Jidda ta ce, Ina za ki bacin kin san na iya sakawa? Bari na ga idan Musbahu mai gadi na nan sai na aike shi ya siyo ruwan. In ya so sai na saka miki." Jidda har ta miƙe Fati ta riƙo hannunta, fuskar ta kamar ta mara lafiyar gaske. Ta ce, "Sista, kin ga Dad yana nan. Idan ya ji labarin ban da lafiya, ke kanki kin san ruɗewa yake. Idan mun ci sa'a ne shine baya kwanta rashin lafiya. A ganina idan kika ce za ki saka min ruwa zai gane ban da lafiya. Hankalin shi zai tashi, kin ga an yi ba a yi ba kenan. Wanda ki bari na je asibiti, amma kar ku sanar da kowa har na je na dawo." Jidda ajiyar zuciya ce ta ce, "Haka ne, amma gaskiya kar ki fita yau. Dan ina kyautata zaton Dad zai neme ki saboda yau ne magabatan Umar za su turo don a tsaida ranar auren ku." Fati ji ta yi maganar tamkar sauka a rana, ta ce ma Jidda, "Da gaske kike ko da wasa? Ai abubuwan da kuke ɗazu ai na saukar baƙin ne." Sosai Fati ta farin ciki a cikin zuciyarta. Faɗi take, "Umar, ashe da gaske kana so na kamar yadda na ji kana faɗa min. Ashe da gaske za ka aure ni duk da ka san rayuwata. Ba zan taɓa manta da kai a rayuwata ba, ni ma ina ƙaunar ka." Fati lumshe idanuwanta ta ce ma Jidda, "Ba komai, zan lallaɓa zuwa gobe ko da sassafe sai na je asibitin." Jidda ta ce, "Allah ya kai mu goben, Allah ya baki lafiya. Kafin goben ma insha Allahu kin warke." Fati shiru ta yi ta lumshe idanuwarta kamar mai jin bacci. Hajiya Aina'u ta rasa yadda za ta yi ta tsayar da su Alhaji zuwa wajen sa ranar. Tana ji tana gani suka bar gidan tare da manyan jakankunan goro da na alawa masu yawan gaske. Dija ko wani razanannen ihu ta saki da ta ga fitarsu, ba abin da take yi sai kuka. Kuka take yi mai cin ran tsiya tana ihu da kururuwa. Hajiya ma ta cika ta yi fam don gani take ba wanda ya ja mata irin kawunta Imrana, kuma ta ɗau alwashin sai ta rama. A babban falon baƙi aka sauƙi su Alhaji Idris Makama da tawagarsa. 19 ta arziki aka tarbe su da shi. Komai an musu don karramawa. Haka Alhaji Abdulaziz shi ma da tasa tawagar, sosai suka yi abinsu cikin tsari da wayewa. Sannan aka tsayar da rana wata ɗaya. Kowa ya rabu cikin jin daɗi da ƙaunar juna, kowa na yabon yadda aka mutunta juna. Kana ganin Alhaji Abdulaziz zaka san yana cikin farin ciki mara misaltuwa. Haka ya shigo cikin falon yana nannaɗe babbar rigarsa yana ƙwala Hajiya Amina kira. Yana cewa, "Ina kike ne?" Hajiya Amina ta ce, "Mai gida, ga ni nan, ai ban yi nisa ba." Washe haƙora ya ce, "Mun tsaida sa ranar Fati, saura na Jidda, na saka wata ɗaya sai ki fara shirye-shiryen biki." Murmushin jin daɗi sai ta ce, "Alhamdulillahi. Allah mun gode maka da ka nuna mana wannan rana. Allah ya sa mu ga bikin nan lafiya." Cikin jin daɗi ya ce, "Amin." Ta ce wa Dad ɗinsu, "Ga dukkan alamu yau kana cikin farin ciki." Murmushi ya ce, "Je ki kira min ‘yar uwar taki." Ba musu Jidda ta tafi kiran Fati, tana zuwa ta ce, "Sista, daurewa zaki ki yi kamar lafiyar ki kalau, Dad yana buƙatar ganin mu." Fati ta ce, "Kar ki damu, zan yi ƙoƙari ta yadda ba zai gane ba." Tashi suka yi suka ranka ya falo, tuni Fati ta watsake, suna zuwa suka zauna a ƙasa kusa da shi. Kallon su ya ransa cike da annashuwa ya ce, "Alhamdulillahi Fati. Yau ne muka tsayar da sa ranar ki ke da Mejo Umar, kuma ya shaida min soyayya kuke, kuma na kira ki kike nuna min kin amince da shi. Yau na tsayar da ranar auren ku wata ɗaya, don haka ina taya ki farin ciki." Fati saddar da kanta ta a ƙasa tana murmushi. Gyaran murya ya sannan ya fara yi musu nasiha mai ratsa jiki akan su kare mutuncinsu da martabarsu. Sosai ya musu nasiha, daga ƙarshe ya musu fatan alkhairi. Sosai jikinsu ya sanyi ƙwarai da gaske. Barin ma Jidda, kowaccensu akwai abin da take sakawa a cikin zuciyarta.
Dad ɗinsu yanayin yadda ya ga sun yi ne, ga dukkan alamu sun ji nasihohin da ya musu. Sai ya ce musu, "Ku tashi ku tafi, Allah ya muku albarka." Tashi suka yi dukkansu jikinsu babu ƙwari. Suna zuwa Jidda ta ce ma Fati, "Wallahi sister, ina tsoron ran da Dad zai san mun yi rayuwar kulob. Ban san wane irin mummunan mataki zai ɗauka a kanmu ba. Allah ya sa dai mu rabu lafiya da shi." Fati ta ce, "Amin, insha Allahu ba zai taɓa sani ba. Don haka kar ki damu sister. Bari na karatu kawai." Haka kowannensu da tunanin da suke yi a cikin zukatansu. Washe gari wajen ƙarfe 8:30 Fati ta rasa yadda za ta yi. Ga Bash sai damunta yake a waya. Ga shi Jidda jiya tana ji tana waya da daddare ita da Umar. Babu alamun rashin lafiya a tattare da ita. Dabara ce ta faɗo mata, nan take ta fara juyi a ƙasa. Jidda ce ta taso hankalinta dace ta ce, "Sister, jikin ne?" Kai kawai Fati ta ɗaga mata ta ce, "Ga dukkan alamu in ba ya min ƙarin ruwan nan ba wallahi zan samu matsala." Jidda ta ce, "Haka ne, to taso mu tafi asibiti." Fati ta ce, "No, zan iya zuwa, kin san Dad zai iya neman mu. Gwara ni na tafi, in ya so idan an gama min ƙarin ruwan sai na dawo, amma kar ki faɗa wa kowa, kin ji?" Sista ta ce shikenan. Jidda ta ce, "Shikenan, ba komai. Ma riƙa yin waya, in kin je kira ni." Cikin hanzari Fati ta ce, "Ba damuwa." Tuni ta fita daga gidan ta ɗau waya ta kira Bash ta faɗa masa inda take. Ba ɓata lokaci ba Bash ya zo ya tafi da ita. Ba su zarce ko ina ba sai airport. Umar yana zaune a ofis ɗinsa ya ga an kira sa. Wanda ya kira shi ya ce, "Ranka ya daɗe, madam ta fita kuma na ga wani ne ya ɗauke ta. Na bi su a baya na ga sun je airport, ga dukkan alamu tafiya za su yi." Umar cikin ƙaraji ya ce, "Me? Kai kana ina yanzu?" Ya ce mai, "Ina airport ɗin." Umar cikin sauri ya ɗauko key ɗin motarsa ya rufe ofis ɗin. Ko rufe ofis ɗin bai yi ba ya fice. Ya ce, "Ka tsaya inda na kake, gani nan zuwa, kuma ka yi gaggawar tsaida su." Cikin ladabi ya amsa da, "To ranka ya daɗe." Security ɗin yana gama waya da Umar ya juyo ya ga ba su Fati, bai ankara ba ya ji ana announcement jirgi zai tashi. "Ya salam" kawai ya ce kafin ya yi yunƙurin jirgi har ya tashi a guje. Ya shiga harabar wajajen yana duba ko zai gansu, amma ina, ya rasa yadda zai yi. Ya san dole Umar ya ɗau mataki a kan shi. Kiran Umar ne ya katse shi ya ce mai, "Kana ina yanzu? Na duba ban ganka ba." Jiki ba ƙwari ya ce, "Gashi nan zuwa." Tunda Umar ya ji muryarsa ya san an samu matsala. Ganin shi ya tunkaro sa jikinsa saɓule ya ce, "I'm sorry oga, wallahi muna waya jirgin ya tashi. Ban sani ba. Kafin na yi wani yunƙuri har ya tashi." Umar shiru ya yi ɗan wasu daƙiƙu sannan ya ce, "Jirgin wace jiha suka hau? Ko wace ƙasa?" Security ɗin ne ya ce, "Kamar na ji ana jirgin Lagos." Umar ya ce, "Ba matsala, wuce abunka." Ɗaukan waya ya kira wani soja da ke Lagos ya tura shi airport kuma ya gargaɗe shi akan ya tsaida ita, kar ya bari ta je ko ina daga airport ɗin. Cikin girmamawa sojan ya ce, "An gama ranka ya daɗe." Umar komawa ya mota ya kafa kansa kan sitiyarin mota ya ce, "Allah na gode maka da irin wannan jarabawarka a gare ni. Allah ka bani ikon cinye wannan jarabawar." Ya daɗe a wajen sannan ya tafi zuciyar shi na ƙuna. Fati ce kusa da Bash a cikin jirgi, gaba ɗaya ta canza kayan jikinta zuwa ƙananan siket. Iya cinyarta sai kuma wata t-shirt mai kyan gaske, amma ta matse ta da yawa. Gashin kanta ta zubo da shi har gadon baya. Kana ganin ta ba ma za ka ce musulma ba ce. Bash ne ke ba ta labari mai daɗin gaske da ban dariya. Dariya kawai take hankalinta kwance tana faɗawa jikinsa don dariya. Shi kuwa Bash, Fati ta riga da ta tayar mai da hankali. Allah Allah yake kawai jirgin nan ya sauka ya je ya kashe ta da manya-manyan kalar soyayyarsa. Dariya kawai take. Kawai Fati ta ji ƙarar abu ya faɗi a bayanta. Juyowar da za ta yi ta game ya faɗi suka yi ido huɗu da dad ɗinta. Tuni cikinta ya murɗa amma sai ta dake. Dad ɗin nata shi ma kallon ta yana ganin wannan kamar ‘yarsa Fati. Tuni ta canja harshe zuwa Yarbanci ta bashi haƙuri. Ɗaga mata kai kawai saboda ya kasa magana, jikinsa na bashi wannan ‘yarsa ce. Juyawa Fati ta ci gaba da dariyarta kamar gaske, amma zuciyarta na bugawa da ƙarfin gaske. Text ta tura wa Bash a waya ta ce, "Kai ka ankare, dad ɗina na bayan mu. Kira sunana na ainihi, ka fahimta."
Bash yana jin ƙaran text ɗin kamar ba zai duba ba Fati ta tashi. Fati ta sa shi ya duba. Yana dubawa abin ya bashi mamaki don ya ga Fati ko a jikinta sai harkar ta take. Bai san gabanta sai lugude yake ba. A haka har suka sauka daga jirgin. Dad ɗin Fati dai hankalinsa bai kwanta ba, gashi yana da meeting mai muhimmanci. Shi ya sa ma ya taho ba tare da ya shirya ba. Tura saƙon ban haƙuri ya yi. Ya tsaya yana neman jirgin komawa don ya je ya ga iyalansa suna lafiya. Ba a ɗau lokaci ba ya samu jirgin da zai maida shi Kaduna. Shi dai dad ɗin Fati hankalinsa kwata-kwata bai kwanta ba. Yana cikin jirgi amma tunanin duniya ya ishe shi. Ba abin da yake tunawa sai yanayin da ya ga Fati da Bash. Addu'a kawai yake Allah ya sa ba ɗaya daga cikin 'ya'yansa ba ne. Yana fatan ko ma wace ce Allah ya shirya ta. Duk da ya ji Bash ya kira ta da 'yar cika amma baya tunanin ita ce. Ya fi zargin ɗaya daga cikin 'ya'yansa ne. Duk da zuciyar shi na bashi tabbacin yaransa ba za su taɓa aikata haka ba. Babu jimawa jirgin su ya sauka. Mai taxi ya samu ya hau, ya mai kwatancen inda zai kai shi. Ba a ɗau lokaci ba ya sauka a makeken gidansa. Kuɗi ya ciro a aljihunsa ba tare da ya ƙirga ba ya miƙa wa mai taxi ɗin. Dosar gate ɗin gidan kawai ya zuciyarsa sai bugawa take da ƙarfi gaske. Yana shiga ya ga mom ɗinsu na zaune ta hakimce. Sallama ya yi cikin nutsuwa kasancewar hankalinta na ga TV. Tana sauraron program ɗin da ake yi ya sa ta bata ji sallamar ba. Zuwa ya yi kusa da ita ya zauna ya kamo hannunta. A firgice ta waigo tana ganin mai gidanta ne ya sa ta yi ajiyar zuciya. Cikin wata irin murya mai kashe zuciyar 'yan maza ta ce, "A'a, dama Alhaji baka tafi ba ne?" Lumshe idanuwansa ya yi, ƙirjinsa na bugawa da ƙarfin gaske. Yana tsoron kar ya sa a kira masa yaran nan ya ga ba ɗaya a cikinsu. Hakan na nufin ɗaya ce ta tafi Legas ba tare da sanin mahaifiyarsu ba. Cikin ƙarfin hali ya ce, "Hajiya, ina twins suke?" Hajiya Amina kallon sa ta ce, "Lafiya Alhaji kake neman yaran? Ko dai sun maka laifi ne shine baka sanar da ni ba? Ko da yake 'yan gwal ne ba sa laifi a wajenka, suna ɗaki. Dan tun ɗazu nake jiyo motsinsu." Cikin dakiyar murya ya ce, "Kira mun su kuma su taho dukkansu." Miƙewa ta yi ba tare da ta ce mai komai ba, ta yi hanyar part ɗinsu. Tana zuwa ta yi knocking, Jidda ta ce, "Yes, come in." Muryar mom ɗinsu ta jiyo ta ce, "Dad ɗinku na neman ku, don haka ku taho ga baki ɗayanku." Tuni cikin Jidda ya murɗa, gabanta ya mummunan faɗuwa. Duk da ta san Fati tana asibiti amma da zarar ta faɗa ma Dad hankalinsa zai tashi. Nan take dabara ta faɗo mata ta tashi ta tafi. Tana zuwa Dad ɗin ya hango mutum ɗaya ce ta taho ba biyu ba. Gaban shi ne ya faɗi, dakewa ya ƙara ya ce ma Jidda, "Na ganki ke kaɗai. Ina ‘yar uwar taki?" Cikin dakewa kamar gaske ta ce, "Dad, kai ma kanka ka san halin sister, akwai ta da daɗewa a wanka. Kuma na ga kamar emergency call ne, shi yasa na ce ba zan iya jiran ta ba. Idan na koma ita ta zo." Kallon ta Dad ɗin yayi kamar tana ɓoye wani abu da ba ta so ya sani. Cire gilas ɗin idonsa ya ce, "Je ki ki jira ta, idan ta gama ku taho tare, na ba ku minti 15." Jidda kamar ta faɗi gaskiyar inda Fati ta je, amma tana tsoron kar hankalin Dad ɗinsu ya tashi. Cikin ƙarfin hali ta ce, "Shikenan, bari na je na jira ta." Jiki ba ƙwari Jidda ta bar wajen tana tunanin ta kira Fati kawai ta faɗa mata halin da ake ciki. Tana tura ɗakin sai ta ga Fati a tsakiyar gado ta kwanta, hankalinta kwance. Murza idanuwanta Jidda tai tana tunanin ko gizo take mata. Sai ta ga ai ita ce dai a zahiri. Zuwa ta yi ta ɗaka mata duka a bayan ta ce, "Banza, kin so ki sa ni a tension. Sai ki zo mu je, Dad na kiran mu. Amma ki je ki wanke fuskarki da ƙafafuwanki. Dan na ce mashi kin shiga wanka, kin ga ko ba kya je da kwalliya aljanu a fuskarki ba. Mu je mu dawo sai ki faɗa min inda kika je kika yi wannan kwalliyar, dan na san ba asibiti kika je ba." Murmushi Fati ta tashi ta je ta yi yanda Jidda ta ce mata. Ta fito da ƙaramin towel tana goge fuskarta. Doguwar riga ta saka tare da dogon hijab, ta kalli Jidda tana murmushi. Ta ce, "Mu je ko? In mun dawo zan baki labari." Cikin jin daɗi Jidda ta ce, "Mu je ɗin." Ga dukkan alamu wannan labarin mai daɗi ne da ban mamaki. Fati wani murmushi ta ƙara yi ta ce, "Kamar kin sani." Jerawa suka yi gwanin ban sha'awa, suna zuwa falo Dad ɗinsu ya hango su.
Wata sassanyar ajiyar zuciya ya saki cikin jin daɗi da annashuwa ya ce twins ɗin babansu. Agwagwa sarkin wanka, sai yanzu kika fito? Fati ta ce ai dole na fito tunda shugaban gida na kiran mu. Ka ga ma lokacin da ka ba mu bai yi ba muka zo. Dad ɗin ya ce haka ne, Allah ya yi muku albarka, Allah kuma ya ƙara shirya mun ku shirya Allah kuma ya ƙara shirya mun ku ta hanyar addini. Dukkanin suka ce amin har mom ɗin. Shiru ne ya biyo baya, yana tunanin ya faɗa musu yau ya ga mai kama da su da shigar banza ne ko ya kama bakinsu. Kar ma a ga kamar bai yarda da su ba ne. Shi ya sa ya dawo tun daga Legas. Jidda ce ta katse mai tunani ta hanyar cewa Dad, ga mu mun zo kiran. Dad gyara zama ya ce mama na laifi ne don uba ya ce yana son ganin 'ya'yansa? Kawai so nake na gan ku a tare gwanin ban sha'awa. Dariya dukkanin suka yi suka miƙe suka bar wajen. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. A yi saurare lafiya.